Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 41. Bincika ta daga riƙon da ya mata tana mai ci gaba da sakin huci, take faɗin, "Kash, wannan ba Zuhura da ka sani ba ce, wacce take matuƙar tsoronka da shakkarka. Idan baka sani ba ka sani, kan mage ya riga ya waye. Zaman ɗan wani lokaci nake a gidanka. Da zarar wa'adin da na ɗibarwa kaina da 'ya'yana ya cika, za ka neme mu ka rasa a masarautar nan. Ba na shayin duk abin da za ka min, Yazid. Ka riga da ka gama daɓa zuciya ta wuƙa mai dafin guba, wanda zai wahala ya warke. So duk abin da za ka min yanzu ba na shakku. Go ahead, Your Royal Highness, kai duk abin da za ka yi." Ta ƙarashe cikin huci. Shi ma hucin yake yana dubanta da tsananin mamaki. Ko a mafarki ne aka ce masa Zuhura za ta dawo haka zai farka ya ce ƙarya ne. Sai gashi a zahiri yana sa in sa da Zuhura, wacce a baya babu irin cin kashin da bai mata ba. Ya haɗi miyau mai ɗaci na baƙin ciki, yana mai nuna ta da yatsa, sai dai ya kasa furta koda kalma ɗaya, sai idanunsa da ke kuma kaɗawa. Cikin huci ya sa kai ya fice, yana jin yaransa suna haurowa saman benen a guje. Yana fita ta lalabi kan gado ta zauna, tana mai dafe kanta da ke tsananin sara mata. Ta limshe idanunta haɗi da kishingiɗa a kan gadon, don gaba ɗaya ba ta gane kanta kwana biyu. Can wajen Mahmud ko Turaki ne ya shigo da salama, inda ya samu abokin nasa yana zaman jiran ƙarasowarsa. Yadda ya ga fuskar Turakin ya tabbatar masa da zarginsa kan yarinyar ka iya zama gaskiya. "Barka da huta, Your Highness," Turaki ya faɗi yana mai zama daga can gefe. Lokaci guda ya miƙa Mahmud ɗin wasu takardu. Mahmud ya sa hannu ya amsa yana mai ware takardun. Sai da ya karance tsaf, kana ya ɗago yana duban Turaki da mamaki akan fuskarsa. "Kenan hakan yana nufin ƙarya tai?" Turaki ya nisa kaɗan ya ce, "Kan mai saurin yanke mata hukunci, ranka ya daɗe. Wataƙila tana da dalilin yin ƙarya." Girgiza kai Mahmud ya ce, "To me zai zama dalilinta? Me take nema, Turaki? Kan me za ta zo masarautar nan ta yi ƙarya ita ɗaliba ce a jami'ar garin nan, alhalin ba hakan ba ne, har ma ta yi ƙarya ba ta da masauki? Ko mai irin fuskarta ba su taɓa gani ba a cikin makaranta. Turaki, yarinyar nan maƙaryaciya ce, kuma tana da babban dalilinta na zuwa masarautar nan. Kar ka mance, tun farkon zuwanta masarautar nan nake da alamar tambaya a kanta. Idan da bi ta shiga jikin Zahra fa, wa ya sani ma ko ita ce ta gaya wa Zaran ƙarairayi har Zaran ta koma yadda take yanzu." Turaki ya katse shi da faɗin, "Ka gafarce ni, Your Highness. Ni a tunanina, kai da kanka kace zamanta da Zahra alkhairi ne. Dan ita ta shawo kan Zahra lokacin da Yazid ya ta sama gurɓata zuciyarta da ƙarairayi." Mahmud ya katse shi da faɗin, "Amma ya kake da tabbacin cewa ita da Yazid ba su san juna ba? Wataƙila taimaka mishi take ta wata hanyar. Idan kuma ita da Yazid masoya ne fa, wataƙila ita ma tana ɗaya daga cikin 'yan matansa da yake cin amanar matarsa da su. Wa ya sani ma ko shi ya aje ta a cikin masarautar nan dan kawai ta tarwatsa ne. Sannan bayan ta gane yana cin amanarta da Rahima, shine ta fallasa Rahima. Kuma kar ka mance, mun taɓa kuɓutar da ita a hannun Yazid. Wataƙila Yazid ɗin gaskiya yake faɗi, ba raping ɗinta ya so yi ba. Wataƙila dama sun san juna tuntuni. Wataƙila ta yi hakan ne don ta rama abin da ya mata, shi yasa ta tona asirinsu da Rahima. Kai, amma ni ma na cika shashasha da na yarda da ita." Ya ƙara shi yana sakin wani huci mai zafi, yana jin zuciyarsa kamar tana rarrabewa gunduwa-gunduwa. Lokaci guda ya sa hannu ya daki jikin gini, zuciyarsa na kuma masa ɗaci. Turaki ya yi shiru, dan bayan tabbatarwa da suka yi Muhibba ba ɗaliba ba ce a makarantar kamar yadda ta ce, Mahmud yana da dukkanin damar da zai zarge ta da komai. Wadda duk za ta yi ƙarya irin haka, bai da lasisin da zai kare ta. Duk da cewa shi sam zuciyarsa bata aminta da cewar Muhibba mutuniyar banza ba ce, musamman da ya fahimci abokin nasa ya auka soyayyarta, wanda bai taɓa ganinsa a cikin irin wannan soyayyar ba, ko da kuwa zai musanta haka. Turaki ya ɗan shafi fuskarsa da duka hannayensa biyu, yana mai tsare abokin nasa da idanu, wanda sosai yake iya hango tsagwaron ɓacin rai a kwance akan fuskarsa. Shi zai iya cewa ma bai taɓa ganin hakan daga gare shi ba. Ya ɗan nisa kaɗai ya ce, "Your Highness, menene abin yi?" Wani irin kallo Mahmudu ya masa ba tare da ya kuma cewa komai ba, ya hayewarsa sama. Turaki ya bi bayansa da kallo, tausayinsa na kuma lulluɓe shi. Dan ya imani sosai ya kamu da son yarinyar. Sai gashi ta yi breaking ɗin zuciyarsa tun ba a je ko ina ba. Bai ida tunanin ba ya hango Mahmud ya sako cikin shiri irin na buzaye. Turaki ya miƙe babu shiri yana duban sa baki sake. "Baƙon buzu kuma, ranka ya daɗe?" Turaki ya faɗi yana duban Mahmud ɗin da ke ƙarasowa cikin falon. Lokaci guda ya ci gaba da furta, "Ai na zaci an rufe babun baƙon buzu tuntuni, ranka ya daɗe." Har lokacin bai tanka masa ba, sai ma ƙara sa da jikin madubi na alfarma da ke gefe daga nan cikin falon yana gyara naɗin buzayensa. Lokaci guda yake furta, "Jikina na bani ba a banza babanmu bai zai ce na neme ta ba, ita za ta haɗa da duk wata amsa da nake nema. Wataƙila sun jima suna shirya abubuwa a kaina ita da Yazid. Idan ban samu amsoshin a wajen Yazid ba, Ita zan samu a wajenta. Turaki ya jinjina kai, ya ce, "To yanzu ina muka nufa, ranka ya daɗe?" Ba tare da ya dube shi ba ya ce, "Bauchi." Sai da gaban Turaki ya faɗi, ya ɗago tsintsiya hannunsa yana duba lokaci. "Ranka ya daɗe, da dai mun bar tafiya zuwa gobe. Idan muka tafi yau za mu yi dare sosai a hanyar dawowa." Mahmud ya katse shi da faɗin, "Are you coming or not?" "A'a, duk yadda ka ce haka za a yi, Highness." Turaki ya faɗi yana mai take masa baya. Babu wanda ya ga ficewarsu. Ko hadiman Mahmud ɗin ba su san ya fice ba. Hasali ma da motar Turaki suka yi amfani suka fice. A ɓangaren jakadiya kuwa, neman duniya an yi mata ba a same ta ba a cikin masarautar nan. Hankalin Giwa ya kai ƙololuwa wajen tashi. Wai me ke faruwa da ita ne? Daga wannan sai wancan? Yau kwana 2 kenan babu jakadiya, babu dalilinta, kuma babu wanda ya san inda take. Gashi Giwa ta hana yaɗa labarin ɓacewar jakadiya don ba ta so ya isa ga Mahmud, balle har aje ga tono ina uban Doma ya shiga, tunda shi ma ba a gan shi ba. Gashi Tal'uri ya mata iyaka da sashensa, balle ta kai masa kokenta na abubuwan da ke faruwa da ita. Tashin hankali daga wannan sai wancan. Ita duk tsoronta kar uban Doma ne ya zago ya sace jakadiya, don da ta yi imani yana tare da Jafar da kuma Izzatu, mutanen da suke barazana ga rayuwarta. Ta yi imani ran da duk suka bayyana a cikin fada, to fa kashinta ya bushe. Ta ci gaba da zaga cikin ɗakinta inda Jamal ya shigo ya tadda ta. Daga can gefe ya zauna yana ƙare mata kallo don da alama bata ji shigowarsa ba. Ya ɗan yi gyaran murya kaɗan, yana mai daidaita zamansa haɗi da aje sandarsa ta crutches. "Mami, wai me ke damun ki ne?" Ya tambaya cike da kulawa. Giwa ta jiyo tana dubansa da mamakin yaushe ya shigo, ko ƙarar sandarsa bata ji ba. "Gwarzo na, yaushe ka shigo?" Ta tambaya cike da kulawa. "Mami, tun ɗazu fa na shigo. Ina ta miki magana amma kin yi nisa a duniyar tunani. Mami, me ke damun ki kika fita daga hayyacinki haka? Faɗa min idan wani abu ne da zan iya taimakawa." Ƙaƙaro murmushi Giwa tai, ta ƙaraso kusa da ɗin nata ta zauna. Ta dafa hannunsa kaɗan tana mai faɗin, "Me yasa abubuwa suke ta faruwa da bana so, Jamal? Me yasa komai yake nema ya sukurkuce min? Na yi zaton ina da ƙarfin zuciya da ƙarfin hali. Me yasa nake jin kamar na zamo mai rauni? Jamal, babu uban Doma. Ya ci amana ta, ya gudu da mahaukaciyar nan da kuma Jafaru. Yanzu kuma an waye gari jakadiya ma ta ɓace. Jamal, idan na rasa jakadiya kamar rayuwata na rasa." Ta ƙarashe cikin tsananin rawan murya. Jamal ya shiru yana duban mahaifiyar tasa, sai kuma ya ce, "Mami, har haka jakadiya take da muhimmanci a wajenki?" Giwa ta nusa ta ce, "Ba za ka gane ba ne, Jamaluddin. Jakadiya ta san sirrika na da yawa wanda ɓacewarta tashin hankali ne a gare ni." Jamal ya tsare ta da idanu, sai kuma ya ɗan gyara zama ya ce, "Mami, akwai wasu sirrika da kike ɓoyewa wanda jakadiya ta sani ni ban sani ba?" Tambayar da ya haifar wa Giwa faɗuwar gaba, dan da ta san yaran nata ba su san cewa ta salwantar da shugabarta ba ne ta maye gurbinta. Yaranta ba su san cewa ita ɗin baiwa bace, ƙasƙantacciya mara ‘yanci. Shi yasa duk yadda za ta yi dole ta yi komai don ganin ita da ahalinta sun tabbata cikin wannan masarauta, tunda ba su da inda ya fi musu nan ɗin. Ta girgiza masa kai a hankali alamun a'a, ta ce, "Iyakacin abin da ka sani ne su jakadiya ta sani. Amma duk ran da ya isa kunnen yayanka Mahmud, zai tsane ni ne a matsayina na mahaifiyarsa. Dole duk yadda za mu yi mu aje jakadiya a ƙarƙashin ikon mu, Jamal." Ya yi shiru haɗi da tsira waje guda idanu kamar mai tunanin wani abu. Giwa ta tsare shi da idanu tana karantarsa. Ta ɗan muskuta kaɗan ta ce, "Jamal, anya ko babu abin da kake ɓoye mu? Ko dai ka san wani abu game da ɓacewar jakadiya?" Jamal ya shiru ba tare da ya amsa ta ba. Giwa ta miƙe tana faɗin, "Jamal, ina jakadiya? Me kai mata?" Ɗagowa yana dubanta, sai kuma ya kau da fuskarsa zuwa ɗaya ɓangaren. "Mami, jakadiya macuciya ce, cin amanar ki take a bayan idonki, shi yasa nake hukunta ta." Giwa ta shiga tafa hannaye babu shiri, ta ce da shi maza ya tashi ya kai ta ga jakadiya. Bauchi. Momi ta yi jigum tana sauraron Baffa Yawale yanda ya ci gaba da faɗin, "Haba, ni na san za a rina. Wannan yarinya da kika ɗauko kika aje a gidanki tsintacciyar mage ce. A tunaninki irin na mata taimako kika yi, gashi nan da idanunki kin gani. Allah ya buɗi bakinta da kanta tana sanar da ke ƙarya ta miki a baya. Allah kaɗai ya san sauran abin da take ɓoye miki. Ki gode wa Allah da ya fargar da ke da wuri, tun kafin ki kai ga aikata babban kuskure na aura a ɗanki wannan mara asalin balle tushe." Kamar daga sama suka jiyo murya Ansar na faɗin, "Duk da rashin asalinta na ji na gani na amince ina son ta a haka. Ni ne zan yi zaman aure da ita ba ɗaya daga cikin ku ba. So nake da alhakin zaɓa kaina macen da ta dace ta zama matata, uwar ‘ya'yana da zan haifa a nan gaba." Ansar! Momi ta raka mishi tsawa tana miƙewa tsaye. Ansar bai daina huci ba yake furta, "Momi, ki ƙyale ni na faɗi gaskiya. Wannan mutumin ya zo ne zai poison ɗin zuciyarki da kalamansa na son zuciya." Momi ta katse shi da faɗin, "Na ce ka min shiru. Ƙanin mahaifin naka kake gaya wa haka? Ansar, ban baka wannan tarbiyyar ba."
Rashin kunya ba halinka ba ne. Kada ka fara shi akan wannan maƙaryaciyar yarinya. Ansar na tsananin huce yake girgiza kai yana duban mahaifiyarsa. Lokaci guda yake furta, "Momi, shin zaki bari son zuciya rufe miki ido ne? Momi, Muhibba bata miki komai ba. Dan Allah karki yanke mata hukunci akan laifin da baki da masaniya akai. Momi, ki bari na miki bayani, na tabbatar zaki fahimci komai." Shut up! Kamar shiru na ce. Ba na buƙatar na ji komai kuma ba na son na fahimci komai. The only abin da na sani shine ba za ka auri yarinyar nan ba. Period. Ta ƙara shi cikin tsananin huci. Shi ma Ansar ɗin huci yake, idanunsa na kuma kaɗawa. Lokaci guda ke furta, shi kenan. Haka kika ce, Momi? Kin mance waɗannan mutanen su ne dai waɗanda suka kyamaci aurenki da Daɗi saboda ke tubabbiya ce? Yanzu kuma su ne mutanen da za su dinga tunzura ki ki aikata abin da zaki zo kina da na sani daga baya? Momi, me yasa ba za ki buɗe idanunki ki ga gaskiya ba? To wallahi kin ji na rantse. Ina mai tabbatar muku idan har ba ku ɗaura min aure da Muhibba ba, wallahi ba zan zauna da yarinyar da kuke so ba. Za ku aura mata wofi ne, don wallahi tafiya ta zan yi ku neme ni ku rasa. Marin da Momi ta kwashe shi da shi ne ya sanya shi dakata da magana. Ya ɗago dafa da kuncinsa yana dubanta. Baffa Yawale ya miƙe tsaye a tsakiya yana duban Momi yana faɗin, ki yi haƙuri Murja. Har yanzu dai Yakubu, wato Ansar, yaro ne. Bai san menene daidai ba da abin da ba daidai ba. Ki yi haƙuri, abu abin a sannu. Momi na hawaye take nuna Ansar ƙofa. Get out! Get out before I lost it all on you. Fita na ce! Ta ƙara shi hawaye yana gangaro mata. Ansar ya aika Yawale wani irin kallo, kana ya sa kai ya fice kamar zai kifa ƙasa. Ansar na fita, Baffa Yawale ya taro ruwa a dispenser ya kawo Momi. Babu musu ta amsa ta kurɓa. Baffa Yawale ya koma mazauninsa ya zauna. Sai da daƙiƙai suka ɗan shura. Kana ya gyaran murya ya ce, Murja, ni ina ga ba ta nan za mu ɓullo wa yaron nan ba. Idan har yana ganin yarinyar nan ba zai taɓa cire ta a zuciyarsa ya manta da ita ba. Idan ba ta gidan nan shi kenan zai mance da ita gaba ɗaya. Amma muddin yana ganin ta, to fa ba zai mance ba. Momi ta dube shi jiki a sanye ta ce, Yawale, me kake nufi? Ka san dai ba zan iya koran Muhibba ba. Duk da abin da ta min har yanzu ina son ta kamar ‘yata, ba zan iya korata ba. Baffa Yawale ya murmusa ya ce, Murja kenan. Ai ni ma ba abin da nake nufi kenan ba, ba korarta zaki ba. Aurar da ita zaki ga wani daban. Kin ga idan kika aurar da ita, Ansar ya san ta haramta gare shi. Shikenan dole ya cire ta daga zuciyarsa gaba ɗaya. Ya rungumi kadara ya zauna da matar da Allah ya haɗa shi zaman aure da ita, wato ‘yar uwarsa kuma ƙanwarsa Hamida. Kin ga shikenan hankalinki ke ma ya kwanta. Momi ta yi shiru kamar mai nazari, sai kuma ta ce, to amma waye mijin da za a aura mata? Ina zan samo mata mijin da zai dace da ita wanda ba zai mata gori daga baya ba? Baffa Yawale ya murmusa ya ce, Murja kenan. Ai samun miji ga kyakkyawar yarinya kamar Muhibba ba zai wahala ba. Ni zan tafi da hotonta wajen manyan mutane masu mutunci, a haka za a sama mata miji. Amma ita yarinya kake sanar mata an fasa aurenta da Yakubu. Shi ma Yakubun ki bar shi akan za a aura masa ita. Sai dai daga baya kawai ya ji ba shi aka aura mata ba. Ina mai tabbatar miki rana guda za a ɗaura aurenta da Yakubu, amma ba da shi ba, da waninsa. Kin ga dole ya haƙuri ya rungumi ƙaddara. Ki share zancen Yakubu, ki daina damun kanki, ki bar min wuƙa da nama, ni na san duk yadda zan yi. Momi ta jinjina kai ta ce, ni dai idan har ba za ta auri Ansar ba shi kenan. Amma Yawale ka tabbata gidan mutunci ka kai Muhibba. Baffa Yawale ya washe baki cike da jin daɗi ya ce, an gama Hajaju, wannan ai mai sauƙi ne. Ina mai tabbatar miki yadda Yakubu ya makance a soyayyar yarinyar nan har ya iya yin sa'in sa da ke. Idan kika sake ya aure ta to fa sai dai ki zuba idanu don kin haifo mata shi ne. Ya ƙara shi yana mai kuma tunzura Momi. Momi ta ce ya je duk abin da ya dace ya yi. Baffa Yawale ya fice yana washe baki. Daga nan inda suke tsaye suka hango ficewar wani mutum daga gidan. Taraki ne ya ƙara satar da wani mutum mai teburin kayan miya, ya masa sallama da misabiya suka gaisa. Idanunsu daga ƙofar gidan su Muhibba da Baffa Yawale yake ƙoƙarin burga babur ɗinsa. Mai teburin kayan miya ya dubi Turaki ya ce, bawan Allah, na nawa za a baka? Turaki ya ɗan yi gyaran murya ce, tambaya nake dama. Mai kayan lambu ya amsa, to Allah ya sa na sani. Turaki ya masa nuni da gidan su Muhibba. Ya ce, don Allah wata yarinya nake nema a can gidan, sunanta Muhibba. Ko ka santa? Mai kayan lambu ya washe baki ya ce, awo Muhibba, ƙwarai na santa. Ai ɗiyar riƙo ce a can gidan. Yaron gidan likita shine zai aure ta. Idan ban ɓata ji ba ma sati mai zagayowa za a yi bikin su. Kaga wancan wanda yake ƙoƙarin burga babur ɗin shine ƙanin mai gidan. Kuma a yadda nake ji ba sa son yaron gidan ya auri ita yarinyar. Diyar wancan ƙanin baban nasa suke so ya aura. Mai kayan lambu ya ci gaba da zuba bayani kai ka ce tambayarsa akai. Taraki ya jinjina kai ya ce, na gode. Suka yi sallama, mai kayan lambun ya ci gaba da yar waƙe-waƙensa. Abinka da mutane waɗanda bakinsu baya iya yin shiru.
Turaki na ƙarasuwa ga Mahmud ya sanar da shi duk abin da suka yi da mai kayan lambu. Mahmud ya ce, "What? No, Turaki, dole mu san abin yi. Ba zai yi ta yi aure ba. Idan ta yi aure komai ya lalace, Turaki. Wannan yarinya dole ta amsa min tambayoyi na tukunna. Idan ta kama na janyo ta da kaina ta koma cikin masarautar nan zan yi, Turaki. Ya ƙarashe cike da tsanan halayya irin nata. Turaki ya ce, "Shikenan Yohannes, ba mu da lokaci. Mai sauri mu bayan mutumin nan kafin ya ɓace mana." Cikin sauri suka nufi mota, Turaki ya tada suka bi bayan babur ɗin Baffa Yawale. Daga can nesa da ƙofar gidan da Yawale ya shiga suka yi fakin. Suka ƙaraso ƙofar gidan, Turaki ya buɗe murya ya sallama, sai dai basu ji an amsa musu daga ciki ba. Sun kusan minti 2 tsaye a wajen babu wanda ya leƙo. Har kaman za su juya sai ga wani yaro ya fito riƙe da allon karatu na 'yan makarantar zaure. Turaki ya saurin tarasa da faɗin, "Kai yaro, gidan nan kake?" Yaron ya jinjina kai ya ce, "Eh." Turaki ya ce, "Shiga ka ce ana sallama da mai gidan." Yaron ya dube shi da mamaki sai kuma ya ce, "Ai masu gidan suna da yawa. Ƙofofi kashi-kashi ne a cikin gidan. Wane zan kira muku a ciki?" Turaki ya ɗan shafi kansa ya ce, "To, baka ga wani mutum da ya shiga gidan yanzu ba da babur?" Yaron ya yi shiru kamar mai nazari, sai kuma ya ce, "Ko dai Baffa Yawale kuke nufi, shine na ji ƙarar babur ɗinsa yanzu." Turaki ya ji sunan kamar wanda mai kayan lambun nan na ƙofar gidan su Muhibba ya faɗa. Ya yi saurin jinjina kai na faɗin, "Yauwa, shi dai, shiga ka ce ana sallama da shi." Yaron ya jinjina kai ya koma cikin gida. Jim kaɗan ya fito ya ce da su wai ya ce yana zuwa. Bayan shigewan yaron da wasu 'yan mintoci, Yawale ya fito yana mamakin ina ya samu bakin buzaye, shi da ba shi da kowa a ƙasashen hamada. Ya so ya musu cikin zauren inda tabarma take shimfiɗe, ya masa sanu da zuwa suka gaisa gaba ɗaya. Yawale ya buɗe murya na faɗin, "Sai dai kuma ban gane daga ina ba ne." Taraki ya murmusa ya ce, "Eh to, daga ƙasashen can arewacin hamada muke. Dama tambaya muka zo game da ‘yarku mai suna Muhibba." A tun kafin Turaki ya rufe baki, Yawale ya soma faɗin, "Faɗuwa ta zo daidai da zama. Dama mun rasa mijin da za mu aura mata. Allah ya sa idan kun aure ta ku yi nesa da ita da garin nan. Ku tafi can ƙasar ku da ita inda ba za ta kuma dawo mana ba, ba za mu kuma cin karo da mai irin fuskarta ba." Turaki da Mahmud suka dubi juna da mamaki. Baffa Yawale ya ci gaba da faɗin, "Kar ku ji komai, ba a mata miji ba. Dama uwar goyon nata ta ce duk wanda na samu na aura mata. Ko kuturu ko makaho, kai ko ma dai wani irin mutum ne. To alhamdulillah, tunda ta samu mutumin da zai ƙetara da ita wata nahiyar, ai abin godiya ne. Dama mu kasancewar ta kusa da mu ne ba ma fata. Wani satin ake bikin ɗaura mata aure. Bayan Allah sadaki kawai za ku ba da, ni ko a yanzu ma zan kirawo shaidu a ɗaura auren." Turaki ya murmushi wanda ya fi kama da yaƙe ya ce, "O haka ne baba? To ai ina ga dai za mu koma mai shawara da magabata." Turaki bai rufe baki ba suka jiyo muryar Mahmud daga cikin naɗinsa na buza yana faɗin, "Babu shawara baba. Mu ne nan magabatan wanda muka zo nema a auren. Ɗan uwana ƙanina zan nema a aurenta. Yanzu ba sai an jima ba zan danƙa maka sadaki." Ya ƙara shi yana mai zura hannu a cikin aljihun babbar rigarsa ta buzaye. Ya ciro wata 'yar jaka ta fata ya miƙa Baffa Yawale. Yawale hannu na rawa ya amshi 'yar jakar ta fata ya shiga warware ta yana kallon abin mamaki. Silalla ne na zallan zinari wanda darajarsa zai iya kaiwa dubu ɗarurruka. Yawale ya kuma murtsaka idanu yana ganin wannan ikon Allah. A ina mutane irin waɗannan suka samu wannan dukiya? Shi da bai gansu da wata babbar mota ba, hasali ma bai gansu da abin hawa ba. Daga su sai suturar jikinsu ya gansu. Kamar Mahmud ya san tunanin da yake, ya soma faɗin, "Karka ji komai baba, saboda mu haka al'adar mu take. Mace tana da matuƙar daraja. Da inda mutum ya kai ga talauci sai ya nemo silala na zinari kafin a bashi mata. Iyayenmu sukan bar mana gadon raƙuma da muke kiwo don mu kuɗin aure da su." Yawale dai jinjina kai kawai yake, har lokacin jikinsa rawa yake yana jujjuya silallan gwal ɗin nan a hannunsa. Lokaci guda ya ce, "Ai to ai shi kenan, ka san kowa da al'adarsu. Babu komai, sati mai zuwa ku zo ku amshi auren ɗan uwanku." Mahmud ya jinjina masa kai ba tare da ya ce komai ba, sai ma ƙoƙarin miƙewa da yake da zimmar tafiya. Yawale ya tsare fararen ƙafafunsa da kallo, wanda da gani ka san hutu da jin daɗi ya zauna a wajen, dan babu alamun tafiya a cikin hamada a ƙafafun, balle har a ce makiyayi ne mai kiwon raƙuma. Anya waɗannan ba manyan mutane ba ne suka yi ɓadda kama? Waɗannan ba su kamanceceniya da gajiyayyu ba. Shi fa baya fatan yarinyar nan ta samu wajen maiƙo, ya fi so ta tagayyara. Kar dai ya aika ta inda za ta huta. To amma shi da ma so yake ta fice daga rayuwarsu, dan idan har tana tare da Murja da Ansar, san ba za ta taɓa bari ya cimma burinsa akan dukiyar ɗan uwansa da ya mutu ya bar wa Ansar da Murja gado ba. Kuma dukiyar Murjan ma harinta yake, tunda ba ta da magaji bayan Ansar ɗin. Idan kuma Ansar ya mutu, Bai da magaji face ‘yarsa Hamida, wacce za ta zamo matarsa. Komai ya da hannunsa a sauƙaƙe. Sallaman matarsa ne riƙe da ruwa a faranti ya dawo da Yawale daga duniyar tunanin da ya tafi. Da alama bai ma san baƙin nasa sun fice ba har sun tafi. Matarsa ta tambaye sa ina baƙin. Ya ce ai har sun tafi, ta koma da ruwan. Ya ƙara shaina mai ɓoye silallen zinarin na a cikin aljihunsa. Bai isa kowa ya ga wannan dukiya ba, ko Murja ba za ta gani ba. Kasuwa zai tafi ya sai da guda ɗaya tak ya kai wa Murja a matsayin kuɗin auren Muhibba. Sauran kuma ya dafe, Allah ya kashe ya bashi. Shikenan ya samu kuɗaɗen da zai wa Hamida kayan ɗaki a sauƙaƙe. Har suka shiga mota, Turaki bai daina mamakin abin da Mahmud ya yi ba. Shi tsananin mamaki ya hana shi furta ko da kalma, da alama shi ko Mahmud ɗin ko a jikinsa. Turaki ya nisa kaɗai ya ce, "Your Highness, ka tabbatar da abin da kai? Shin wai ma a cikin ƙannanka waye kake nema auren Muhibba? Yazid ko Jamal ko kuwa Fuad?" Ba tare da ya dube shi bai ce, "Me yasa ka fiye gaggawa, Turaki?" Turaki ya girgiza kai ya ce, "Your Highness, zarginta kawai kake, baka tabbatar ba. Baka da ƙwaƙƙwarar shaida da zai tabbatar maka da haka." Idanunsa da suka kaɗa suka yi jajirna ga kwalta yake furta, "Bayan ƙaryar da ta yi mana, iyayenta ma neman kai suke da ita. Ai kai shaida ne tunda a gabanka aka yi komai. Wannan kawai ya isa na kuma aminta da cewar ita ɗin ba mutuniyar ƙwarai ba ce." Turaki ya girgiza kai ya ce, "Mugaye sun yawa a duniyar nan. Wasu idan ba su suka haifi yaro ba, to ba su damu da duk irin kuncin da za su jefa shi a ciki ba. Your Highness, ya kamata kai tunani akan hukuncin da kake ƙoƙarin zartarwa. Na san kana son yarinyar nan. Kar ka yi abin da daga baya zai zo ya dame ka." Katse shi da faɗin, "Ba na son ta, ban taɓa son ta ba, kuma ba zan so ta ba." Turaki ya murmusa kaɗan ce, "Idan da baka son ta ba za ka taɓa damuwa da al'amuranta ba. Your Highness, kes ɗin Muhibba da Rahima ya bambanta. Rahima ka kama ta dumu-dumu, ita kuma Muhibba zarginta kake. Wanda na yi imani a can ƙasan zuciyarka ba za ka yarda duk ta yi waɗannan abubuwan ba. Na san baka yarda ba, Mahmud." Turaki ya ƙara shi cikin sanyin murya. Windo kawai Mahmud yake duba don baya son ya yarda da kalaman Turaki. Shi hukuncin da ya yanke shi ne daidai. Idan har yana so Muhibba ta dawo cikin masarautar, to hanyar kenan ya aura mata wani a cikin masarautar kafin iyayenta su aurar da ita ga wani. Idan ta yi aure babu hali ta dawo cikin masarautar. Dole duk yadda zai ya nema wani cikin masarauta aurenta. Ya ƙara shi tunanin yana mai dunƙule hannunsa saboda tsananin ɓacin rai. Muryar Turaki ya tsinkayo yana faɗin, "To idan ka aura mata ɗaya daga cikin 'yan uwanka, ita kuma Rahima fa, wa za ka aura mata?" Ba tare da ya dube shi bai ce, "Idan Allah ya kai mu lokacin zaka ji ko wane ne mijin nata." Turaki ya yi shiru yana duban abokin nasa ba tare da ya kuma cewa komai ba, sai ma mai da hankalinsa ga tuƙi da ya.
Da akwai ƙura fa. Shin da gaske Mahmud baya son Muhibba? Wa zai aura mata a cikin gidan nasu? Yazid? Fuad? Ko Jamal? Shin zai aura wani ita? Ko kansa zai aurawa? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.